Allah ka ƙara karewa. Rabo na gode, Allah ba zan butulcewa. Rabo na gode, Allah ba zan ƙi bautawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna lafiya. A yau wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda ake withdraw na Bitcoin Legends bayan ka kammala KYC. Da farko dai abin da za ka yi, za ka fara zuwa kan Play Store naka. In ka zo kan Play Store, za ka yi searching ɗin Bitcoin Legends. In kai searching yau, bayan ka zo kai searching ɗin Bitcoin Legends, za ga shi idan yana buƙatar updating za ka yi updating ɗinsa. In ba shi da buƙatar updating, kawai za ka yi open ɗinsa. Sai ka danna open. Gashi nan, idan ka danna open za ka jira ya ɗan buɗe. Ok. Idan ka kunna shi, za ka buɗe, za ka bayan ya gama buɗewa, za ga a nan gurin ya baka start mining, a nan gurin kuma ya sa maka KYC done ɗinka. Idan ya sa maka KYC done, sai ka zo nan gurin da aka saka maka wallet. Ga nan an saka maka wallet ko, sai ka taɓa nan gurin da aka sa wallet ɗin. Sai mu taɓa shi yanzu, nan taɓa shi. Idan ka taɓa shi ma za ka jira ya buɗe. In ya buɗe, ya ga nan gurin ga daidai wani wuri nan an saka maka to make new wallet ko to make new wallet, sai ka taɓa shi. Sai ka ɗan taɓa gurin. In ka taɓa gurin, ga gashi nan na taɓa shi. Idan ka taɓa shi zai baka haka waɗannan wallet wallet ɗin. Sai ka fara ɗaukar wannan BCL ɗin, sai ka taɓa ta. In ka taɓa shi, ga nan na taɓa shi, za mu ga me zai bayar. Yauwa, na tsallake maku guri ɗaya wanda idan ka taɓa gurin zai baka private key. Wasu private key za ka yi copy ɗinsu. In ka yi copy ɗinsu sai ka danna confirm. Idan ka danna confirming zai kawo ka nan, zai buɗe maka shi gashi. Kaga ga wallet ɗinka BLC wallet da sauransu, ga kuma BNB wallet ita ma. To sai ka ƙara taɓa gurin ka je ka ƙara buɗe wata wallet ɗin. Yauwa, nake gaya muku, sai ka ƙara dawowa kan nan ɗin sai ka taɓa. In ka ƙara taɓa shi, kaga yanzu ka buɗe wannan. So sai ka iya buɗe wannan kuma za ka iya buɗe na gaba. Bara tunda ina ga akwai BNB na ga BNB ya hau. Da za mu ba mu kaga shi already. Aka ce only one wallet can be created for each. Wannan kaga dama tunda BNB ya hau ko. To yanzu sai ya ƙara komawa kai, sai ya ƙara komawa, sai ka zaɓi na Ethereum ɗin nan. Shi ma in ka taɓa shi za su baka private key, sai kai copy kuma kai kowanne ka yi saving ɗin private key ɗinsa da suka baka. Sai ya ƙara koma yanzu ka ga nan gurin babu USDT, sai ka koma sai ka kunna na USDT. In ka zo ka ga yanzu nan za ka taɓa na kan USDT za ka taɓa. Eh. Bayan sun za su baka ɗin, na ga private key ɗin ma ya ɗan fito amma babu matsala. Shi ma za ka yi copy ɗinsa. In kai copy shi kenan sai ka confirming. In kai confirming ka ga gashi ya riga ya setu gaba ɗaya. To kai ka tabbatar da kowanne ka je ka saving ɗinsa gaba ɗaya. Yauwa, da fatan ka ga dai waɗannan ka kammala su inda ka gama komai yanzu. To kana so ka cire ma'ana a Bitcoin Legend ɗinka ne da kai mining wanda yake kan BEP20, BEP20. Kaga sai za ka iya zuwa nan ka ga adadin guda nawa gare ka duk da gashi nan. Bari na sa muku adadin. Kaga wannan account ɗin guda 12,000 ne yake da shi. To sai ka dawo kan wallet ɗin dai nan gurin. In ka dawo kan wallet ɗin, ka dawo kan wallet, sai ka dawo kan asalin ita BLC BCL ɗin, ma'ana Bitcoin Legend ɗin, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi kan kana taɓa shi ya sa maka 0 BCL ɗin. Sai ka taɓa make transaction, gashi nan kuna gani make transaction. Na taɓa shi, sai ka zo gashi an saka ma nan ga yana kan deposit ne ko nan kuma yana kan withdrawal. Idan deposit za ka yi, gashi ga wallet address ɗin, sai ka copy. Bara mu copy. Yauwa, gashi na yi copy. In kuma withdrawal za ka yi, sai ka taɓa withdrawal. Amma tunda ba withdrawal za mu yi ba yanzu, deposit za mu yi, za mu cire shi daga kan mining ne mu dawo da shi kan wannan normal wallet ɗin. To sai ka ɗan yi back. In ka dawo, tunda ka yi copy, sai ka dawo nan gurin da aka saka maka mai settlement ɗin nan, sai ka taɓa shi, sai ka taɓa nan gurin. Kaga wannan ai yanzu yana kan my wallet, sai ka dawo kan settlement ɗin, sai ka taɓa shi, ya dawo maka BCL settlement go settlement KYC done. Sai suke magana cewa withdrawal of BCL can only be processed by users who have verified KYC. Kawai wannan withdrawal zai kasance ga users ne wanda ya kammala KYC ɗinsa ta zama done.
Mu gashi nan KYC ɗin mu ta zama done. Sai ka taɓa nan gurin "I agree". Gashi nan "I agree", sai ka taɓa shi. Ga na taɓa shi, ya sa mana good. Sai ka taɓa confirming. In ka taɓa confirming, ga nan zai kaga ya saka maka "Withdrawal requesting processing. Would you like to request settlement?" Sai ka taɓa OK. Eh. Yawwa. OK, sai ka ƙara yin confirming kenan. OK, yana kan processing. Gashi sun saka maka me? Notice success ko sai ka taɓa misali OK. Eh. Submit ɗin, za ga sun dawo da kaina. Idan suka dawo da kaina ɗin, babu damuwa, ya riga yayi kenan. So sai ka danna nan gurin my wallet ɗin, za ka ƙara koma. Kaga zai nuna maka shi, ya ga ya nuna maka me? "The BCL settlement application has been complete." Ma'ana wannan withdrawal ɗin da ka tura cewa za ka yi withdrawal ya riga ya tafi completely, ya riga ya tafi. So suka ce after the manual payment is complete, it will be automatically deposit into the BCL wallet. Bayan ya gama complete, za su saka maka shi a wannan wallet ɗin da kai creating ta BCL ɗin. Kawai kai tsaye za su saka maka. Ai ba ma sai kai wannan dafa, sai ka yi sa wannan wallet address ɗin da mai copy ba. Ita amfaninta, idan za ka turo daga wata exchange ne, shine za ka je can kai copy, kai je can kai posting, sai ka turo. So bayan daga nan ne kuma idan kuma za ka tura kan wata exchange ka cire kuɗin ka, to sai ka je kuma sai ka dawo kan nan. Bayan sun saka maka shi kenan, sai ka ƙara dawo kan wallet ɗin. Idan ka dawo kan wallet ɗinka, za ga sun saka maka shi a nan. In suka saka maka shi, sai ka koma kan exchange da kake so ka siyar, sai ƙara zuwa kan transaction, sai ka zo sai ka danna withdrawal. In ka danna withdrawal, za ka zo sai kai posting ɗin yake send to amount, sai ka sa amount ɗin da za ka tura. Ok, wallet address ɗin da za ka turawa, sai ka sa amount a nan, sai kuma ka danna shi ma agree, sai kuma ka yi submitting. Shi ma za ka ɗan jira minti 10 zuwa 30 suka buƙaci, suka ce za su tura. To wannan shine a taƙaice. Yawwa. Ƙari bayan wannan, game da issue na KYC da ake ta fama wa shi, sun saki update yau 14 ga wata. Idan ka taɓa shi haka, zai baka bayanai yadda suke magana akan cewar sun samu issue na apply na KYC da yawa. Daga ranar farko, lokacin da muka yi bidiyon farko cewar yadda ake KYC free, a iya ranar an samu mutum sama da 2,000 wanda suke ɗaiɗaikun mutane sun yi applying. Washe garin ranar kuma aka samu mutum 1,500 suka yi apply. To wannan abun ya sa suka yanke shawara, sai ga cewar ya kamata su ɗan yi wasu 'yan gyare-gyare da wasu 'yan abubuwa. Ga dai misali update ɗin nan, mutum zai iya karantawa ya gani, da kuma sun yi magana cewar za su yi a ƙara sabon listing ɗinsa akan wata exchanger mai suna ya take Latoken. To gashi nan dai, wannan shine kaɗan daga cikin update ɗin da suka ƙara yi. So wannan zan jira idan ya kammala kuma na san so na gaba kuma yadda za ka tura shi zuwa wasu exchanger kuma, ai wannan mai sauƙi ne, kowa zai iya yi. Inda yana nan aƙalla wajen exchangeoji guda nawa. Ga price ɗinsa nan, kana so ga price ɗinsa. Eh, wannan shine maximum supply ɗinsa guda biliyan 21, sannan total supply ɗinsa kuma guda biliyan 16 a halin yanzu. Circulating supply ɗinsa ba saka shi ba. Gashi kuma fully diluted valuation nan, gashi nan kuma adadin dalar da take gudana a kansa. Sai kuma price ɗinsa a halin yanzu gashi nan 0.006 yake. Eh, wannan shine a taƙaice.